Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya taya Abba Gida Gida murnar lashe zaɓe, sannan kuma ya faɗa masa za su haɗu a kotu. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan gudanar da gwamnati yadda ya kamata. Gwamna Ganduje ya bayyana hakan ne a ranar Asabar bayan kammala addu'ar neman zaman lafiya da kuma ci gaban jihar Kano da kuma yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu addu'ar fara mulki cikin nasara a wani ɓangare na taya shi murnar cika shekaru 71 a duniya. Bayan kammala taron addu'a a ɗakin taro na African House da ke gidan gwamnati. A jawabinsa cikin harshen Turanci, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ce nasarar da Abba Kabir Yusuf ya samu ya same ta ne ta wucin gadi, inda kuma yake bayyana cewa za su ƙalubalanci nasara a kotu. Gwamnan ya kuma ce za su kafa kwamitin miƙa mulki cikin salama. Wakilin Freedom Radio a gidan gwamnatin jihar Kano Abba Isa Muhammad ya rawaito cewa taron addu'ar ya samu halartar malamai maza da mata na Tijjaniya da kuma Ƙadiriya da na Izala.